الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba a kowane maraicen Laraba da Alhamis cikin wannan littafi na Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab Al-Aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi hafizahullahu ta'ala. A yau shine zama na 224. Har yanzu muna cikin kitabun nikah. A satin da ya gabata mun yi karatu muka dakata a cikin wani sashi na maudu'i na as-sadaq. As-sadaq shine sadaki, wanda yana ɗaya daga cikin rukunan aure. Shi sadaki za a iya ba da shi a lokacin da za a ɗaura aure ko kafin a ɗaura aure ko kuma bayan auren. Za a iya ba da wannan sadaki. Riƙe shi ga miji ya hana matar karɓa da ya yi a hannunta ko ko ya mata alkawali bai cika ba, haka ɗin zalunci ne. Sannan idan ko bai bata ba, ƙaddara a ce wato ya nassanta mata cewa sadaki kaza zan baki, to kenan ya zama tana bin sa bashi. Sai suka zauna shekaru aru-aru bai bata wannan sadaki nata ba, tana da haƙƙi ta tambaye shi wannan sadaki nata. Hakanan idan ya yi taurin kai bai bata wannan sadaki nata ba, to Allah ta'ala zai tambaye shi. Ba za a ce dalilin wannan auren nasu bai yi ba, a'a, aure ya yiwu. Saboda an yi alkawali, in na samu kuɗi zan baki kaza, ta amince akan haka, waliyanta sun amince akan haka, shikenan. To saura da mai saura, shi mijin ya cika alkawalin da ya ɗauka na abin da ya ce zai ba da ɗin nan, sai ya bayar. Sannan mun yi bayani akan cewa kayan aure da namiji ke yi yana ɗaya daga cikin wato ɓangare ne na sadaki. In ka yadda za ka yi, shi kenan. Allah bai ɗora maka ba, amma in ka yadda za ka yi, shi kenan. Sai dai maluma na cewa abin da ya shafi wato yanayi na al'adar mutane, idan dai har ba bai saba wa addini ba, in aka yi haka babu laifi. Ko ba komi, wannan kayan, ɗan kayan shafe-shafe, su turare da sauransu, kai za ka ƙarasa kayanka. Domin za a kawo maka gidanka ne, ba za a ba da tsanani a kyautar da biyu zuwa uku. Dukkan abin da kai ɗin nan a ɗakinka za a kawo, kuma kai za ka yi amfani da su.
Kaga kenan babu hasara. Sannan duk suturar da kai mata ita za ta sanya ka gani, idanunka su gani, zuciyarka ta ji daɗi. Mun karanci wasu hadisai, muka dakata a hadisin nan na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Za mu tashi akan hadisi na Sahal bin Sa'ad Sa'idi. Qala, ya ce, inni lafi alqawmi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance a cikin mutane, muna nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tare da annabi, muna zaune. Isqamat imra'atun, sai ga wata mata ta tashi. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, innaha qad wahabat nafsaha laka. Lalle fa Rasulallah, matan nan ta baka kyautan kanta. A wata riwayar, wata mata ta tashi sai ta ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wahabtu nafsi ilaika ya Rasulallah, na bai kaina ko na baka kyautan kaina ya Rasulallah. A wata riwayar ke. A wannan ya ce, innaha qad wahabat nafsaha laka, lallai ta ba da kanta zuwa gare ka. Farafiha ra'ayaka, farafiha ra'ayak, ka dubi, wato fanzur, kamar ka ce fanzur fiha ra'ayak, ka dubi gami da ita, ra'ayinka game da ita. Kowa yana da choice ɗinsa, domin babu yadda za a yi a ce maka an aura maka mace haka kawai baka ganta ba. Yana da kyau, kamar abin da ya shafi hadisan nan da muka karanta a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake umurtan sahabbansa ridwanullahi alaihim akan su je su dubi matan da za su aura. Wannan ya ce na yi aure koko na samu matar da zan aura. Annabi ya ce ka ganta? Ya ce ban ganta ba. Ya ce je ka ganta. Innahu ajdaru an yu'dama bainakuma. Hakan zai iya sanya, wato ya sanya haɗaka a tsakaninku, ganin nata ta kwanta a zuciyarka, kai ka kwanta a zuciyarta, a ga juna. Wani choice ɗinsa shine mace kawai. In mace tana da siffofin mata shikenan, babu ruwansa. Gajera ce, doguwa ce, fara ce, baka ce, wankan tarwada, wankan kurungu, wannan ba ruwansa, ba ruwan shi kawai, in dai sunanta mace, mace kawai. Wani kuma baki ne kamar ni a nan, amma kuma ko kyauta ka bashi tare da mota, bakar mace bai son ta, haka ne? Amma kuma baki ne fa iri na nan, amma kuma sai ya ce bai son irin kalansa. Wani kuma a'a, ba haka nan ba ne, wani kuma fari ne, amma sai ya ce shi bai son faran mace. Kowa da irin ra'ayinsa. To don haka babu yadda za a yi wata ta zo ta ce maka gashi na baka kaina ba tare da kayi dubi zuwa gare ta ba. Falam yujibha shay'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai amsa mata da komi ba. Ta iya yiwuwa ɗayan cikin biyu ne, kamar yadda maluma ke bayani. Ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da bukatan aure a wannan lokaci, ko kuma a'a, bata masa ba, ba irin ta yake so ba. Ina fata na fahimta. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya son ta, nan duniya waye zai ce yana son ta? Wa zai ce yana son abin da annabi baya so? Kaga babu. Dole kawai wato ita wannan mata a duba cikin lamuranta ko a dubi yadda al'amuran za su gudana. Thumma qamat, sannan thumma qamat Falam yujibha shay'a. Thumma qamat, sai ta sake tashi, faqalat ya Rasulallah, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce take hakaitowa, na fata na fahimta. Ta tashi, wato wannan sigar siga ce da ta shafi kunya. Idan mace ta irin siffantu da irin waɗannan siga, to lallai kuwa ta kai gayar kunya, kuma haka ake buƙatar mace ta yi. Yana da kyau mace ta zama mai kunya. Sai ta yi nuni zuwa ga kanta, ta ce ya Rasulallah, ya kai Annabi, innaha qad wahabat nafsaha laka. Ka duba ya Rasulallah, matan nan da ke tsaye a gabanka babu wata kuma in ba ita ba. Ta ce ta baka kanta kyauta ya Rasulallah, fara fiha ra'ayak, ka yi dubi cikin ra'ayinka, yaya ka ganta? Na fada na fahimta. Wannan akwai gaya na ladabi a ciki, sannan kuma akwai iya mutuntawa, sannan akwai iya kunya. Bata ce ya Rasulallah na baka kaina ba, sai ta ce ya Rasulallah, matan nan fa da take tsaye a gabanka ta baka kanta kyauta. Ya Rasulallah, tana son ka ka aure ta, kai dubi cikin lamarinta. Falam yujibha shay'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amsa ba. Faqamat thalitha, sai ta uku sai ta tashi a marra ta uku. Faqalat ya Rasulallah, kad wahabat innaha kad wahabat nafsaha laka fara fiha ra'yak. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine marra ta uku da na tashi ya Rasulallah. Wannan mata da ke tsaye a gaban ka fa ta baka kanta kyauta, ko tana son ka aure ta, ka duba, ka yi dubi a cikin lamarinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba. Faƙama rajulun, sai ga wani mutum ya tashi a can gefe guda. Irin wannan, wato duk wanda aka yi irin haka a gabansa zai iya fahimtar abin da ake ciki, zai iya fahimtar abin da ake ciki. Ɗayan biyu ne, ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ba ya da buƙatar aure a daidai wannan lokacin, ko kuma bata masa ba. Sai wani daga cikin sahabbai sai ya fahimci haka, sai ya tashi. Shi kuma irin choice ɗinsa kenan da yake buƙata. Na fata na fahimta. Shi kuma irin wacce yake so kenan. Faqama rajulun, sai wani ya tashi. Faqala ya Rasulallah, sai ya ce ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kihniha, auren man da ita ya Rasulallah, ni kam ina son ta, auren man da ita. Qala, sai Annabi ya ce hal indaka min shay'in, shin kana da wani abu? To kaga inda sadaki ya zo kenan. Wannan shine mahallu shahid. Ina fata na fahimta. Wato tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ganan abin da ya faɗa, ko bai faɗi komi ba bayan an gaya masa, to ga wani kuma abin da ya ce, ita kuma bai kamata abin da Annabi ya zaɓa mata ta ce ta mayar ba. Ina fata na fahimta. Bai kamata a ce ta mayar ba. Don haka Annabi ba tare da ya shawarce ta ba ma, saboda ganin addinin shi wannan da salaharsa da ɗabi'unsa da kuma ya kamata da yake tattare da shi, sai ya ce mata shin kina da, ya ce masa kana da wani abu na sadaki? Ƙala la. Ƙala, sai Annabi ya ce idhab fatlub walau khataman min hadidin, tafi ka nemo ko da ko zobe ne na ƙarfe. A wannan lokaci malamai na cewa zobe na ƙarfe inda za a sai da shi a daidai waɗancan lokuta ɗin zai yi kuɗi wato mai yawa. Ina fata na fahimta. Ba wai mujarradin zobe na ƙarfe kawai ba haka, a'a, yana da me, yana da shi ɗin yana da muhimmanci ko yana da ƙima a wannan lokaci. Hujja ta akan haka ita ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya zobe a hannunsa ta dama. Dalilin sanya Zobe na Annabi sallallahu alaihi wasallam a hannunsa ta dama shine idan an yi wasiƙa yakan buga, ya zama kamar khatami ne a wurinsa, kamar stamp ne a wurinsa. To sahabbai ridwanullahi alaihim sukan bibiyi dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin ɗabi'unsa, harkoki na rayuwarsa suna yi. Wasu daga cikin sahabbai sai suka sa su ma aka musu zobe ɗin, amma ba wai irin wannan wadda yake da me, wadda yake da kamar wadda za a sanya wa stamp ba. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a zoben sa rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sai suka sa ana musu, kowa sai ya sa, Annabi bai ce komai ba. Ina fata na fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba. To hakan ya zama mai sunna. Dama ita sunna ita ce kullu ma udifa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-aqwali wal a'mali az-zahirati wal batina aw sifatin khalqiyatin aw khuluqiyya. Dukkan abin da aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ayyuka da waɗansu wato abubuwa haka waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin ayyuka da zantuttuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu siffofi na halitta wadda Allah ta'ala ya halicci Annabi a kansu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi da murmushi, manzon Allah baya fushi. Wannan kuma ɗabi'a ce, ina fata na fahimta. To ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da wannan. Da haka nan kai sai ka yi ƙoƙari ka yi koyi da haka, ba za ka yi fushi ba, ka yawance ka kasance tare da murmushi, ka kasance tare da kyau, wato yawan kyauta da ma makamantansu. Wannan ɗabi'a ce wacce Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam a kai. To wannan in kai sunna ne. Ko khuluqiyya, ko waɗansu ɗabi'unsa haka wanda ya ɗabi'antu da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahara a tsakanin mutanensa da dukkan halayya na ƙwarai, kamar dai gaskiya da riƙon amana da kaifin hankali da ƙanƙan da kai, har dai mutane suka masa laƙabi da amintacce. Sai ka yi ƙoƙari kai ka amintu, ka nuna wa duniya cewa kai amini ne, har cikin zuciyarka kai amini ne. Zuciyar taka ko da ta tura ka zuwa wani wuri, kai sai ka tura ta zuwa nan ɗin. Ka yi ƙoƙari dai ka danne ka zama cewa kai amini ɗin. Na ba na fahimta. Sai ya tafi, fa zahaba, sai ya tafi, wa talaba, ya nema, thumma jaa, sai ya ce ma wajadtu shay'an walau khataman min hadidin. Ya ce ya Rasulallah, na tafi na nema, wallahi ko zobe ne na ƙarfe wallahi wadda zan kawo in bata a matsayin sadaki ban samu ba. Ya karaɗe garin gaba ɗaya bai samu ba. Kuma ga mata nan tana zaune ana jira a ɗaura aure. Wannan shi zai nuna mana idan kun zo za ku ɗaura, in dai ka yadda ka je ɗaurin aure, to in aka jima ka yi haƙuri, kar ka yi koro. Haba, waɗannan mutane don menene suka ajiye mutane haka? Ba san cewa za mu tafi mu je mu harkokin. Ka yi haƙuri, lada kake samu, ba kai ne farau ba. Ina fata na fahimta. In dai za ka shaida aikin lada, wato karkare na shi duk ƙanƙantansa, baka sani ba dalilin wannan watakila ka samu alheri mai yawa. Ya je ne ma bai samu ba. Kala, sai Annabi ya ce hal ma'aka min alqur'ani shay'un? Shin kana tare da wasu ayoyi da ka haddace ko surori da ka haddace na alqur'ani? Kala, sai ya ce ma'iya surata kaza wa kaza, ko suratu kaza wa kaza, suratu kaza wa suratu kaza. Lalle ya Rasulallah, na haddace sura kaza da sura kaza. Kala, sai Annabi ya ce idhab, tafi, fa ankahtuka bima ma'aka min alqur'ani. Sai aka daura aure, aka ce to sadaki ka shine abinda kake da shi na alqur'ani mai girma, ka je ka koya mata ta haddace, in ta haddace shikenan ka bata sadakinta. Ina fata na fahimta. A nan wato kenan gwargwadon abinda inda a ce za a je A samu wani ne ya koyar, to da za a biya shi kuɗaɗe masu yawa. To gwargwadon abin da za ka bayar ɗin, aka ce to yanzu gashi nan ga abin da aka bayar koko ga abin da aka ce, to tafi, na auren ma ita saboda ko tare da abin da kake tare da shi na Alkur'ani. Wannan kenan. Sai malam ya ce wa yajuzu ta'jilu sadaqi kullihi wa ta'khiruhu kullihi. Babu laifi a gaggauta ba da sadaki gaba ɗayansa. Sadaki nawa za ka bata? 100,000 za ka bata, to ba ta yanzu. Ko kuma in aka zo ɗaura aure sai a bata sadakinta, shikenan magana ta kare. Wa ta'khirihi kullihi, ko kuwa a'a a jinkirta a ce to zan bata sadakinta 100,000 ne amma ba yanzu ba, sai a lokacin kaka, a lokacin da na yanka gero na buga na je na kai kasuwa a lokacin rani na sayar zan kawo mata. Irin mutanen Jigawa haka ko masu to kaga za a iya haka, ba laifi in ta yadda, ba laifi. Ko idan su abin nan ɗinta, abin nan waɗannan waliyanta sun amince, shikenan ba damuwa. Wa ta'jilu ba'dihi wa ta'jilu ba'dihi wa ta'jilu ba'dihi. In aka ce ta'jil shine gaggautawa, ta'jil jinkirtawa. Bil ain shine gaggautawa, bil alif shine jinkirtawa. Na fata na fahimta. To ba laifi kuma a ba da kaɗan daga ciki a ce to ga wannan a riƙe, daga baya zan ba da sauran. Ba laifi, ba laifi yayi. Fa in dakhala biha wa lam yutiha shay'an jaza. Idan ko ya nassanta mata sadaki, ya ce zai bata sadaki kaza, sai bai bata ba, sai aka zo aka ɗaura aure. Ana ɗaura aure sai ya shiga ya tara da ita, kaga ta ci sadakinta. Amma fa bai bata komi ba, a matsayin bashi ne, ba laifi yayi, jaza yayi. Wa wajaba alaihi laha maharal mithl ko maharul mithl, ya wajaba masa akanta ya bata sadakin abin da ya kamanci tsarekunta. Ina fata na fahimta. Sa'o'inta waɗanda suke tare da ita suka tashi, irin abin da aka bayar to ya wajaba masa ya bayar haka. An yi aure, zan baki sadakinki, sadaki na haba haba ba damuwa, zan baki sadaki, menene auren? Sai bai bata ba, sai aka ɗaura aure. Yaya an ba da sadaki? A ba damuwa zai bayar. Nawa ne? A'a bai faɗa ba. To sai ya je ya tara da ita. To anan ya wajaba masa, ya zama wajibi idan ya zo bayarwa sai ya duba sa'o'inta waɗanda suka taso. Wance ta yi aure nawa aka ba da sadaki? Kaza ne. Wance ta yi aure nawa aka bayar? Kaza ne. Wance ta yi aure nawa aka bayar? Kaza ne. To sai ya dubi wato waɗanne ne ko wanne ne ya fi ƙima a cikin waɗannan sadakin da aka bayar na waɗanda suke sa'o'inta, sai ya bata wannan. Ina faɗa na fahimta. Sai ya bata wannan. To ina kuma ga waɗanda aka aure su a matsayin ta annabi ko ta rasulu? Kun san da an yi wannan aiko lokacin mukan ba mu zo ba ma. Irina irina haka. Ban sani ba yana Sani Lafirisha su suna nan, amma irin mu ba mu zo ba. Ta annabi ko ta rasulu? Ina tambayan ku, shi ɗin kuma yaya wacce aka yi aure haka ba ba ta sadakinta ba, sai a zo kawai a ɗauke ta a mata komi gaba ɗaya, a shirya ta, sai a ɗaura aure. In aka ɗaura aure, wa aka ba? Sai a ce Malam Muhammadu.
An ɗaura auren wance da wane a bisa sadaki sadaka.
Sai a ɗauka kuma a kai wa Malam Salisu.
Sai a ɗauka, to a ce a layin haka akwai Malam Muhammadu guda biyar watakila. Sai a je duk wanda aka fara zuwa gidansu, in aka kwankwasa ƙofa da ya buɗe, sai a ce to ga mata nan sadaka fi sabilillahi. An yi wannan a baya. Sun kuskure hadisin nan ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idza mata Ibnu Adam inqata'a kullu min amalihi illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. To su sai suka awwala wannan cewa sadaqatul jariyati, suka kawo marifa aljariyatu budurwa, sai aka ce to sadakan budurwa. Wai idan mutum ya mutu dukkan ayyukansa sun dakata sai ayyuka guda uku kaɗai su ne waɗanda zai riƙa samun lada ta su. Abu na farko sai ce sadakan budurwa, sadaqatul jariyati haka suke faɗa. Ya ce sadakan budurwa, babu, ba haka annabi yake, ba haka annabi ya faɗa ba. Sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana. Ginin masallaci, haƙar rijiya, dasa bishiya, gina makaranta, haka nan dai irin waɗannan abubuwan da ko mutum ya mutu suna nan suna ta tafiya, ana ta gudanar da aikin alheri a ciki, gyaran hanya, ana nan ana ta bi. To duk lokacin da aka amfana da wannan abin yana da lada. To ina ga waɗannan kuma ina bin ku bashi, insha Allah in ba ku tambaye ni shi ba zan tambaye ku anjima. To sai yake cewa fa in kana qad samma laha maharan ataha ma sammahu. Idan ko ya rigaya ya ambata mata, ya ce zai bata kaza, sai ya bata, ba damuwa, sai ya bata ba komai. Wal hadar kullal hadar min adami al wafa'i laha bima sharata. Yace kiyayewa, kiyayewa, mutum ya kiyaye kar ya zo ya hana ta, ya ƙi cika alƙawalin abin nan da aka sharɗanta masa. An ce ba da sadaki, zai ba da kaza, sai ya ce a'a, ko kuwa ce ba damuwa zai bayar. Sai zama ya yi daɗi a lokacin da yana gani to yanzu kam ta zama kaya. Irin haka na kasancewa ko? Mace tana son ka, kana son ta, kana nan kana ɗan tarairaya, kana wani mayata da sauransu. Shekara 1, shekara 2, shekara 3, ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To yanzu kam an zama ƙarfen ƙafa, ita ba za ta iya barin ka ba, kai ba za ka iya rabuwa da ita ba. Ka zama mata kaya, ta zama maka kaya. Da an yi magana sai ya kawo barazana ce, in kin sake tambaya na sadakin nan sai na sake ki. Eh, wasu na yin haka. Tana bin sa bashi, ya ce ya rantse da Allah idan ta sake tambayansa bashinta, wallahi akan aurenta. Haka ta yi haƙuri. Sauran mata suka ce mata, me yasa ba za ki tambaye shi ba? Ta ce na bar wa Allah. To yana tsammani Allah zai bar shi ne? Wallahi Allah ba zai bar shi ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hujja akan haka faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahaqqu ma awfaytum min ash-shuruti an tufu bihi. Abin nan da yafi dacewa, yafi cancanta na cika sharruɗa shine ku cika sharaɗin da kuka ɗauka gaba ɗaya ku cika. Wane ne abin da za ku cika ɗin? Shine mastahlaltum bihil furuja, shine ku cika sharruɗa abin nan da kuka halalta wa kanku da shi wurin al'auran iyalanku. Ai abin nan da kuka yi alkawali za ku ba su, wannan abu da ya halalta muku shigansu Ku zauna tare da su, ku san su a matsayin 'ya'ya mata. To in yana hannunku, mafi kyawun cika sharaɗi shine ka bata. Shikenan, magana ya ƙare. To kenan ya nuna idan baka bata ba, ka zalunce ta, ka cuce ta, kuma Allah madaukakin sarki zai tambaye ka. Fa in mata zawju ba'da al-aqdi wa qabla ad-dukhuli falil mar'ati al-mahru kamila. Idan har miji ya mutu bayan an ɗaura aure, an ɗaura aure, an kai mata gidan miji, bai santa a matsayin mace ba, ai bi ma'ana bai halatta mata sadakinta ba, sai ta Allah ta zo kansa, sai ya mutu. Sai ya mutu, an riga an ɗaura aure sai ya mutu. To a nan ita wannan mata za a ba ta sadakin ne gaba ɗaya, ba wani abu wanda za a karɓa daga ciki. Ta riga ta ci sadakinta. Na faɗa na fahimta? Ta riga ta ci sadakinta. To yaushe ne kuma za ta ci rabin sadaki? Za ta ci rabin sadaki ne idan har ya aure ta, misali yana aurenta, da ya ganta bai san irin dakan jiya ɗin nan ba ce, dakan jiya ce. Yana aurenta sai ya kai mata ziyara, domin koko aka ɗauke ta aka kawo gidansa. Da aka kawo ta gidan shi, sai wata ta kawo musu abinci, ko ita ɗin ko ya kai mata ziyara haka, sai ta kira wata ta ce, "Kawo wa wani ruwa." Tana kawo ruwa sai ya ganta ya ce, "Wance, wance kan wace ce wannan?" Ta ce, "Ai 'yata ce." Ta ce, "Yanzu dama kina da babban 'ya kamar wannan?" Ta ce, "Ai yayyanta biyu ma na aurar." Eh, ta ɗauka gwaninta take, bata san ta rusa kanta ba. Ai yayyanta ma biyu na aurar. To a nan zai ce, "Wallahi da sakel, wallahi a matsayin ki dawo matata, kawai ki zama surkuwata, wallahi na haƙura da ke." Bai santa a matsayin mace ba. Ina fata na fahimta. Sai ya ce ya haƙura. To a nan idan ta zo maida masa sadaki, ba wai duka za ta mayar ba, rabi za ta mayar. Saboda rabin nan ya ɓata mata suna, ta riga ta kira mutane, watakila ta ɗan yi ɗan wasu shirye-shirye haka, an ɗan yi ɗan cincin da sauransu, ɗan gari, ɗan waye haka, ya ɓata mata suna. Za a ce auren ta biyu, wancan auren ta fita, sannan wannan kuma har an ɗaura, mijin ya ce ya fasa. Ina fata na fahimta. To in ta yadda, kaga sai ta zama surkuwa ko? Amma abin da bai zai faru ba kenan wurin mata. Menene hujja akan haka? Abin da muka faɗa da farko, an Alqama, an karɓo hadisi daga Alqama. Kala ya ce, utiya Abdullahi fi imra'atin tazawwajaha rajulun thumma mata anha. An zo wurin Abdullahi dan Abbasin, an zo masa da labarin wata mata, tazawwajaha rajulun, akwai wani mutumin da ya aure ta, thumma mata anha, sai ya rasu ya batta, walam yafrid laha sadaqan, alhali bai farlanta mata sadakin da ke hannunta ba, walam yakun dakhala biha, bai shiga da ita ba. Domin kun san cewa sadaki na wajaba a hannun mace ya zama ta ci sadakinta idan miji ya ɗaura mata aure. Yana ɗaura aure sai ya shiga ɗaki, yana shiga ɗaki sai ya sauke labule, ko da ba abin da ya faru tsakaninsu, ta ci sadakinta, domin ba wanda ya san me ya faru a bayan labule. Ina fata na fahimta. Ba wanda ya san me ke faruwa a bayan labule, ta ci sadakinta. To ko haka bai kasance a tsakaninsu ba, da shi wannan da ya aure ta sai ya rasu.
Dan haka nan qala fakhtalafu ilaihi, sai suka yi saɓani, sai suka tafi zuwa gare shi. Faƙala, sai ya ce aralaha mithla maharin nisa'iha, ni ina gani irin misalin wato sadakin tsarekunta shi ya kamata a bata. Ai abinda mijin nan nata ya bata ya zama nata. Walahal mirasu, haka nan in aka zo gado za ta ci gado, don za a ƙididdige ta daga cikin matansa. Wa alaihal idda, a haka nan kuma za ta yi idda. Idda nawa za ta yi ita? Za ta yi idda ne wata 3, domin shi mijin bai tara da ita ba. Ina fata na fahimta. Ai afwan, za ta yi idda ba wai abin nan nake nufi ba, idda dai na mutuwa haka za ta yi, saboda takaba za ta yi, domin ita ma tana daga cikin me? Tana daga cikin matansa. Fa shahida Ma'qal bin Sinan al-Ashja'i anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qada fi Birwa bintu Washiq bimithli ma qada. Sai ga nan wani sahabi Ma'qal bin Sinan al-Ashja'i sai ya ce tabbas irin wannan hukunci da Abdullahi dan Abbasin ya yi, irin sa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatawa a kai game da al'amarin Birwa ‘yar Washiq. Misalin irin abin nan da ya faɗa, haka nan Annabi ma ya faɗa a kanta. Na faɗa na fahimta? Irin abin nan da Abdullahi ɗan Abbasin ya faɗa, irin shi ne Annabi ma ya faɗa akan waccar matan. Saboda haka wannan abin nan kenan. Sai dai idan ya ba ta sadakin, bayan ya ba ta sadakin an yi aure bai tara da ita ba, sannan kuma babu wani abu irin wancan da ya wuce, irin wancan da muka faɗa na sauke labule da ma makamantansu, to irin wannan sai ya sake ta. A nan za a raba me? Za a raba sadakinta, sai a bata rabi, shikenan wannan yayi. Ina fata na fahimtar bayanin. Ga wata matsala. Mata ce, miji ya aure ta. Da ya aure ta sai ta kewaya banɗaki, sai ƙanwarta ta kwanta akan gadonta. Shi kuma sai gashi ya dawo, yana dawowa sai ga ƙanwar na kwance, sai ya ɗauka amaryarsa ce. Sai auka mata, tana ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace, sai da komi mai aukuwa ta auku sai ya fahimci ba matarsa bace, ai ƙanwarta ce. To a hakan sai ciki ya shiga. Shin wannan mata za a kira ta budurwa ko bazawara? Wannan yaron nawa ne ne? Sannan menene matsayinsa a musulunci? Ga amsar yadda take. Matar da haka ya faru da ita, to malamai suna cewa tana daga cikin, wato ta shiga cikin abin da ake kira abin nan, ta shiga cikin hayya. A'a, tana cikin budurwa ce ita, budurwa ce, amma dai ta shiga cikin wani irin tasku wadda ba ita ce ta jefa kanta ciki ba. Na ba na fahimta, ba ita ta jefa kanta ciki ba. Ɗaya kenan. Wannan yaro ɗan shari'a ne, zai amsa sunan mahaifiyarsa ba damuwa, ɗan shari'a ne. Sannan shi kuma hakan da ya kasance da ita, kawai za ta yi istibra'i ne, matarsa kuma ba abin da ya faru da aurensu.
Matukar ba wai yayi haka ne a bisa ganganci ba. Shi yayi haka ne a yana tsammani matarsa ce a kwance, sai gashi nan. Haka nan dai maluma suka ba da wannan fatawa din, wallahu alam. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na gaba, ko lokaci yayi? Na'am. Mata yustahabbul bina? Mata yustahabbul bina? Idan mutum ya auri mace, ya ba da sadaki, an yi biki, an ɗauki matar, an kai masa gidansa, an watse an ba su, daga shi sai ita a ɗaki. Kowa ya san ba sai an tambayi menene zai gudana tsakaninsu ba. Akwai wato wani irin aiki wadda kowa ba a koya masa. Jibilliyan, wato tilka'iyan, kowa da irin haka ya samu kansa irin wannan, shikenan sai ya koyi wannan aikin. Ku yi haƙuri, karatu ne ya kawo wannan. Shi yasa kafin mu shiga akwai wasu bayin Allah na ce musu, to yau fa sai kowa sun koyar da kai, a yi haƙuri kawai. Tilka'iyan wannan aikin kowa kawai ba a koya masa, a ce da shi ga yadda za ka yi, a'a, kowa ya san yadda zai yi. To yana da kyau mu fahimci yaushe irin hakan ya fi kasancewa daidai, yaushe ne kuma bai kamata ba. Wa in kana, a duk lokacin da wato mutum ya je wa iyalansa babu laifi, amma akwai wani lokaci wanda in ka je ɗin akwai wani wato wani matsayi na musamman. Duk da yake maluma suna ganin cewa haka ɗin ba shari'a ba ne. Haka ɗin ba shari'a ba ne. Amma idan aka yi, in mutum ya yi haka ɗin ba laifi, sannan kuma yakan zama shari'a idan a gari an ɗauki irin hukuncin da jahilai suke yi a lokacin jahiliya. Yaushe ne ya zama mustahabbi mutum ya tara da iyalansa? Matar da ya aura sabuwar amarya, yaushe ne ya zama mustahabbi miji ya tara da matarsa? An Aisha, an karɓo hadisi daga Ummul Mu'minin Aisha, Siddiqatu bintu Siddiq radiyallahu anha. Qalat, tace, tazawwajani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal wa bana bi fi Shawwal, fa ayyu nisa'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana ahza indahu minni, wa kanat tastahibbu an yadkhula nisa'uha fi Shawwal. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ni a watan Shawwal, sannan ya shiga gare ni, ya tara da ni a watan Shawwal. Tace to dalilin wannan, wace mace ce cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ta rabauta da irin wannan rabo kamar ni? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ni a cikin watan Shawwal, sannan ya tara da ni a cikin watan Shawwal. Wace mace ce ta samu rabo, ta rabauta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan rabo kamar ni a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Domin ta ce ya kamata, wato ya zama abin so ya shiga ga matansa a cikin watan Shawwal. Abin zai ba mu mamaki, zai ɗaure mana kai. To yaya wanda ya aure a cikin watan Almuharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Thani, Jumada Ula, Jumada akhir, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhajji. To mu ɗau mu bar Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhajji. Waɗannan sauran watanni ɗin, sauran watanni idan mutum ya yi aure a cikinsu yaya kenan? To gashi tana cewa a Shawwal kuma ya tara da ni a Shawwal, ko kuma za ka iya yin aure sai ka hakura sai wata Shawwal ta zo. To ga yadda al'amarin yake. Gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina, akwai al'ummu guda biyu suna rayuwa a cikin garin Madina. Na farko akwai Yahudawa mazuwa littafi. Na biyu akwai Ƙuraishawa ko kuwa akwai Larabawa masu bautan gumaka. To akwai wata al'ada ta musamman wadda suke ɗauka su tafi da ita. Musamman su Yahudawa suna cewa Shawwal. Shawwal, idan aka ce Shawwal suna fassara shi wato a bisa yadda ya zo a larabce. A bisa yadda ya zo a larabce shine kamar idan har aka ɗauki dabba aka yi fosin ɗinta domin tarawa da 'yar uwarta. Na ba na fahimta. To lokacin da za a yi fosin na dabbar a ɗora ta kan 'yar uwarta ta tara da ita ɗin, ita 'yar uwar tana rufe na bayanta da me da jelarta. Da haka nan shi suke kira Shawwal. Dalilin wannan suka ce to tunda dabba tana ƙi, to su kuwa tsakani da Allah a kowane wata za a yi, tunda dabba ma ta ƙi to kuwa ya kamata na kowa ma ya ƙi. Kaga hujjansu? Tunda dabba ma ta ƙi to kowa ma ya ƙi abin kawai. Saboda haka suna gani cewa baya dacewa ka yi aure a Shawwal. To hakan kamar ba daidai ba ne. Menene hujjansu? Shine wannan. Wannan shine hujjansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya ɓata wannan. An fahimci bayanin yanwa? Da ya zo sai ya ɓata wannan. Ya wuri sai da Aisha a cikin watan Shawwal ya kore irin wancan abin da suke na camfi. Ya tara da sai da Aisha radiyallahu anha a cikin watan Shawwal ya kore abincin da suke ɗauka na camfi. An fahimce ni yanzu? Ba wai dole ba ne. A'a, idan ka yi aure a watan Shawwal shikenan. Shikenan ka dace. In ba ka yi ba, ba ka da wani laifi. Bal ma maluma suka ce ba wani dalili na abin ya zama tilas sai a watan Shawwal za ka yi aure ko sai a watan Shawwal za ka tara da iyalanka. Na faɗa na fahimtar bayanin. To wannan shine. Sai da Aisha radiyallahu anha ba wannan kaɗai ba take da shi, wato na waɗansu darajoji da ɗaukaka a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da sauran matansa. Domin an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ka fi so, Annabi ya ce Aisha. Aka ce wannan cikin mata ke. A cikin maza fa Annabi ya ce mahaifinta, mahaifin Aisha. Wannan wace irin daraja ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam kan raba abu, duk abin da ya kawo yakan raba daidai wa daida. Ya kira su sai ya raba musu, ya raba, ke ɗauki naki, ke ma ɗauki naki, ke ma ɗauki naki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, na yi abin da zan iya, ya Allah kar ka kama ni da abin da ba zan iya ba. Menene abin da ba zai iya ba? Ya fi son Sayyida Aisha radiyallahu anha sama da sauran. Ina fata na fahimta. To amma dai ba a buƙata a ce ka bayyana a fili. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ko da kun so ba za ku iya daidaita tsakaninsu ba. Za ka tarar cewa watakila uwar gidanka tafi a wurin tausaya maka, wurin duba maka, wurin komi tafi, ko kuwa amaryarka tafi, ko kuwa ta tsakiya tafi, haka nan dai.
Za ka ga cewa akwai wacce tafi matsayi a wurinka a cikin zuciyarka. To wannan shine abin da ya shafi istihbabi kamar yadda muka bayyana a baya. Mu ci gaba ko lokaci yayi? Lokaci ya cin mana, za mu tsaya a nan. Za mu ɗora a kan ma yustahabbu fi'luhu idza dakhala ala zawjatihi, abin da ya zama mustahabbi a gare shi yayi idan ya shiga wurin matarsa. Wannan za mu ɗora a kai gobe insha Allah ta'ala in mai duka ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kure ciki, Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ake ba da bashi ko kuma a ce mata a ce mata sadakin sai daga baya. To akwai wanda kuma suke bai abu nan bayan an yi auren a haka, sai a ɗauki tsawon lokaci ba a bayar ba, har wani matsala ya shigo ya zamto ma auren ya mutu, kuma ba a ba da wannan kuɗin ba. To ita matar daga baya za ta iya zuwa ta karɓi wannan kuɗi ko kuma ta kai ƙara a karɓa mata wannan kuɗi a hannun
Hakkinta ne yayi wannan, ya rage mata. Ya ce idan aka yi aure bashi, sannan sai ita matar ba ba ta kuɗin ba, a har matsala ta shiga ciki aka rabu da juna, alhali tana bin shi bashin sadakinta, sadakinta bai bata ba, sannan kuma an rabu a auren. Shin tana da haƙƙi ta zo ta tambayi kuɗinta? Eh, tana da haƙƙi ta zo ta tambayi kuɗinta, nata ne. Abin da ya ce zai bata ɗin nan nata ne, dole ne ta zo ta tambaya. Idan koye taurin kai bai bayar ba, to za ta iya kai shi ga hukuma domin haƙƙinta ne. Ko kuma ta ce ta yafe masa, shikenan magana ya ƙare. In ta ce ta yafe, ya yi. Sannan kuma in ta ga ba za ta iya yafewa ba, za ta iya kai shi ga hukuma. Na'am, ina zuwa. Na'am.
Malam, tambaya na daban yake da na wannan.
Na'am.
Tambaya na shine, da gaske ne ba bacci bayan sallar asuba yana sa talauci?
Sheikh Usman bin Fodio rahimahullahu ta'ala, a lokacin da ya fara da'awarsa, ya tarar mutanen arewacin Najeriya muna da wata ta'ada. Wannan ta'adar ta bi mu har yau, har gobe, har jibi, har gata. Wannan ta'adar ita ce mutane a arewacin Najeriya mun ɗauki wannan ya zama mana jiki. Kowa idan ya yi sallan asubahi sai ya koma ya kwanta bacci. Kai ka ce ma a lokacin dare ya yi, kai ka ce a lokacin ne ma farkon dare. Duka mu muna yi, ina yi, kuna yi. Gaskiya ne, ina yi, kuna yi. To sannan kuma ga hadisi nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa barakallahu li ummati fi bukuriha. Allah ya yi albarka ga al'ummata a jijjifi da suke yi, tashi da suke yi, sammako da suke yi, Allah ya yi albarka cikinsa. Shi yasa Malam Bahaushe yake cewa da sassafe akan kama fara ko ake kama fara. To idan har ya tashi da safe akwai wannan addu'a ɗin, Allah ya yi albarka. Ka gane? Ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan iska da ke kaɗawa ta asubahi, iskan nan da ke kaɗawa ta asubahi, ko mara lafiya ne zai kwana bai yi bacci ba, amma iskar asuba ɗin nan in ta kaɗa sai kaga ta sa shi bacci. Akwai lafiya a cikinta, akwai albarka a cikinta. Shi yasa wato magabatan farko idan har an yi sallan asubahi za a zauna sai lokacin da iskar ta gama kaɗawa. Yana daga cikin hikima, wannan duk cikin ansoshinka ne, ina ma shimfiɗa ne kafin mu je. Yana daga cikin hikima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya sallan asubahi sannan ya jira a masallaci, to kaga in yana jira iskar tana kaɗawa yana shiga. Ya jira a masallaci, bayan ya jira a masallaci har sai da rana ta fito, bayan rana ta fito ya tashi ya yi nafila raka'a biyu, za a ba shi lada tamkar wadda ya umra tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan alheri ne mai yawa. To sai aka kira mutane, mutane suka ba su amsa ba.
To sai ya duba ya ga menene Malam Bahaushe ya fi tsoro ko mutumin arewacin Najeriya ya fi tsoro. Sai ya ga ba abin da ya fi tsoro in ba talauci ba, sai ya ce to baccin safe yana kawo talauci. Kafin ci bayan ko? To da haka duk wanda baya son talauci, da ya kwanta in ya tuna baccin safe na kawo talauci, fit sai ya tashi. Wannan shine dalili. Na'am.
Malam, ina tambaya game da ɗaga hannu yayin addu'a.
Na'am.
Wane lokaci ne Annabi yake ɗaga hannu idan zai yi?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana addu'a, in yana addu'a, idan kaddara idan yayi nafila, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nafila ko kuma haka kawai yayi addu'a haka, ba wai a lokacin sallan farilla na ba, na fahimta, ko a lokacin alkunutu, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kunuti, yana daga hannayensa haka, ko dai ya kawo su nan kusa da ina haɓarsa ya kawo haka, ko kuwa a mai da hannayen zuwa ga daidai ƙirji. Sannan kuma akan ɗaga hannaye sama haka. Ɗaga hannaye sama yaushe ake ɗagawa? Wuri guda ɗaya. Wani wuri? Idan ana roƙon ruwa, lokacin sallar roƙon ruwa, in ana Allahumma aghisna, sai a ɗaga hannu sama haka. Amma bayan shi ɗagawa haka, duk waɗansu addu'o'i wadda aka yadda maka ka yi ko ka ɗaga hannayenka haka, aka ce ka ɗaga hannayenka. Ba wai haka kamar yadda wasu ke yi, sai ka ga an yi haka ana ɗaga hannu sama haka. Babu, ba irin yadda Annabi ya yi ba ne. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne. Wuri ɗaya aka ce ka ɗaga hannayenka ya wuce kanka, shine lokacin sallar roƙon ruwa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.